Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya sanya dokar ta ɓaci a jihohin da 'yan fashin daji ke addabar al'ummominsu. Gwamnan ya ce a ganawar da suka yi da shugaba Buhari a ranar Litinin Abuja, ya shaida wa shugaban cewa kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba shi damar yin hakan. A tattaunawarsa da kafar yada labarai ta BBC, gwamnan ya ce dokar ta bacin da za ta bai wa sojoji damar ɗaukar matakan dokar ta bacin za ta bai wa sojoji damar ɗaukar matakan daƙile ayyukan 'yan ta'adda. Gwamna Tambuwal ya ce babban dalilin da ya sa ya kai ziyarar ita ce akan yadda matsalar tsaro ke ta'azzara kuma take ƙara taɓarɓarewa, musamman ma a yankin gabashin jihar tasa ta Sokoto. To nan kuma rahotanni na cewa an kashe mutane da dama tare da sace wasu a yayin da 'yan fashi suka buɗe wuta akan matafiya akan babbar hanyar Kaduna zuwa Zaria a ranar Litinin da dare. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa maharan sun fara harbe-harbe ne a daidai garin Kofar Gayan da ke kusa da birnin Zaria da misalin ƙarfe 8 na maraice. Wasu da suka shaida afkuwar lamarin sun bayyana wa jaridar cewa 'yan bindigar sun buɗe wuta akan mai tsautsayi ne domin su tashi hankalin matafiya da zimmar yin garkuwa da su. Hakan ta sanya suka yi awon gaba da wasu zuwa cikin daji kafin isowar jami'an tsaro, a cewar shaidun gani da ido. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da zanga-zanga tare da sukar gwamnatin shugaba Buhari, suna masu zarginta da gazawa wajen daƙile matsalar tsaro a yankin arewa maso yamma inda shugaban ya fito. A makon da ya gabata wasu 'yan bindiga suka kona matafiya 23 a cikin motar bas a jihar Sokoto, abin da ya jawo bacin rai da zanga-zanga a shafukan sada zumunta. Gwamnatin Buhari na cewa tana bakin kokarinta domin shawo kan wannan matsala, inda ta tura shugabannin hukumomin tsaron ƙasar nan zuwa kai ziyarar gani da ido a jihohin Sokoto da Katsina. Rahotanni daga jihar Filato na cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a kasuwa a cikin ƙaramar hukumar Wasai, inda suka kashe akalla mutane takwas suka kuma jikkata wasu da dama. Najeriya dai na ci gaba da fama da matsalar tsaro, inda ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke kai hare-hare kusan a kullum, musamman ma a shiyar arewacin ƙasar nan, a yayin da matsin lamba ke karuwa akan hukumomi da su ƙara tashi tsaye domin daƙile matsalar. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya nuna damuwa akan yadda sha'anin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a faɗin ƙasar nan, musamman ma a shiyar arewa. Ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da ya da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa. Sanata Kwankwaso yana gani barin matsalar da aka yi ta ɗau lokaci ba tare da ɗaukar mataki ba shine ya sa yanzu take neman gagarar kundila. Ya ƙara da cewa abubuwan da ke faruwa a Najeriya suna da ban mamaki. Yana mai cewa daga lokacin da ya bar ma'aikatar tsaro a matsayin minista kawo yanzu bai taɓa zaton matsalar za ta taɓarɓare haka ba. Kwankwason ya ce ya kamata 'yan Najeriya su haɗa hannu wajen taimakawa shugaban ƙasa da jami'an tsaro domin shawo kan wannan matsala. To yanzu muna kan batun na tsaro, inda ƙungiyar Izala ta bayar da umarnin da a fara gudanar da alkunuti a dukkanin masallatan Ahlus Sunna da ke faɗin ƙasar nan akan matsalar tsaro. Shafin Facebook na ƙungiyar ne ya wallafa wannan sanarwa a ranar Litinin da rana. Ƙungiyar ta Izala ta ba da umarni ga limaman Juma'a da na Khamsu Salawatu da su da sauran dukkanin masallatan Ahlus Sunna da ke Najeriya da a fara gabatar da addu'o'in alkunuti a dukkanin masallatan. Shugaban ƙungiyar Sheikh Abdullahi Balalau shine ya ba da umarnin ta hanyar rubuta wato rubutacciyar takardar wasiƙa ga manema labarai, kamar yadda sanarwar ta ce. Sheikh Balalau ya ce wannan umarni ya shafi dukkanin wani masallaci mallakin ƙungiyar da sauran masallatan Ahlus Sunna da ke Najeriya. Sanarwar ta ambato Sheikh Balalau yana cewa haka zalika dukkanin majalis na ilimi da karantarwa da halƙoƙi na ilimi da hadda Alƙur'ani mai girma da dukkanin nau'ikan addu'o'i duka muna ba da umarnin a ci gaba da yin su. A nan kuma shugaban cibiyar bunƙasa fasaha ta CITAD a Najeriya, Dr. Yunusa Zakariya'u, ya yi zargin cewa ikirarin yaƙi da cin hanci da rashawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi na samun tasgaro saboda yadda ake sace dukiyar da aka ƙwato. Dr. Ya'u ya ce duk da maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ta yi nasarar ƙwatowa, shirin na fama da matsalar siyasa, a yayin da kuma ake ci gaba da sace dukiyar da aka ƙwato ɗin daga hannun ɓarayin gwamnati.
Jaridar Daily Trust ta ruwaito shugaban cibiyar ta CITAD da ke jawabi wajen wani taro a Kano na cewar ɗaya daga cikin matsalolin da gwamnatin Buhari ke fuskanta wajen yaƙin shine siyasantar da yaƙin da kuma sanya wasu mutane a gaba, a yayin da shi kaɗai ne ke bayyana abin da ake kira da cin hanci da kuma masu aikata laifi. Dr. Ya'un ya ce yanzu haka akasarin 'yan Najeriya sun ɗauka cewar an yafe wa mutanen da ake zargi da yin rubda ciki da kuɗaɗen talakawan ƙasar nan da suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Jami'in ya ce akwai kuma shirin sasanta da mutanen da suka saci dukiyar talakawa ta hanyar tattaunawa tsakaninsu da hukumomi da ke yaƙin, matakin da ya kai ga karɓo biliyoyin nerori ba tare da kai su kotu ba. Amma kuma ya ce babu wanda ya san inda waɗannan kuɗaɗe suka shiga. A ƙarshe dai Dr. Ya'u ya zargi 'yan majalisu da ƙungiyoyin fararen hula da kuma kamfanonin yaɗa labarai da gazawa wajen taka rawar da ta dace da su wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Gwamnatin jihar Katsina ta shirya taron bitar kwanaki 3 ga ma'aikatanta da nufin daƙile matsalar cin hanci da rashawa. A jawabinsa a yayin buɗe taron da ya gudana a fadar gwamnatin jihar, shugaban hukumar kula da kadarorin jihar Katsina ya bayyana kwamishinoni a matsayin idanun hukuma duk sa'ilin da za a ba da kwangila kowace iri ce. Ya ƙara da cewa ya zama wajibi a sanar da su abin da doka ta tanada ta fuskar sayan kayayyaki da ba da kwangilar gine-gine tare da ɗauko hayar masana da za su ba da shawarwarin musamman domin haƙa ta cimma ruwa.
Zai kawo alfanu da yawa ga mutanen jihar Katsina, especially kaga an tattara kwamishinoni waɗanda su ne machineries na gwamnati, waɗanda wannan dokai idan ba su kasance cewa sun san abin da take gudana ba, to wannan doka ba za ta yi tasiri kan abin da ake so ta yi ba. Amma idan suka zo ga abin da aka ce ga guidelines, saboda akwai guidelines wanda su ne za su nuna cewa ga yadda za a aiki da dokai. Akwai abubuwa kaga kamar yanzu idan muka going into deep, muna da components guda uku. Akwai goods, me zan ce kenan? To kayayyaki, works da ake na gine-gine da consultancy inda za a jawo waɗanda za su yi amfani da basirar su inda ya shafa, saboda dama su ne components ɗin da wanda ya yi entailing ɗin ita procurement. Wannan hukuma za mu dinga linking da all the MDS, da abin da za a yi awarding, da abin da za a yi awarding na kwangila a cikin jihar Katsina. Su waɗannan kwamishinonin su ne idon gwamnati. Saboda haka duk abin da za a yi, kowace ministry za a kasance mana da wakili wanda duk abin da za a yi zai turo mu mu gani. Idan akwai matsala to za mu ce wannan abin ba daidai ba ne ba, za mu gyara abin da ya kamata mu gyara don a yi abin yadda ya kamata a yi. In ba a bi ta hakan ba, aka bar ta watse, ba a zo aka nuna masa inda wannan abin yadda yake ba, to za a samu matsala.
To har yanzu muna Katsinar, inda masu zanga-zanga akan matsalar tsaro a birnin Katsina suka fuskanci fatattaka daga 'yan sandan jihar. Masu zanga-zangar sun shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa jami'an tsaro sun kore su daga wurin da suka taru a safiyar Talatan nan. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan Katsinan ya ce sun fatattaki masu zanga-zangar ne saboda ba su shaida musu ba kafin gudanar da ita. Amma mutanen sun ce sun shaida wa shalkwatar 'yan sanda ta ƙasa saboda ana iya yin irinta a wasu yankunan ƙasar nan. Jihar Katsina ce mahaifar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma tana cikin waɗanda suka fi fuskantar hare-haren 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane. A makon da ya gabata aka kashe kwamishina har gidansa a jihar. An gudanar da makamanciyar wannan zanga-zanga a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 385 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Litinin 13 ga watan Disamba da muke ciki. Haka zalika cutar ta kashe ƙarin mutane biyu, abin da ya sanya jimillar ta zama mutum 2,983 daga cikin sabbin waɗanda suka kamu. Babban birnin tarayya Abuja ne ke kan gaba da mutane 116, sai jihar Delta mai mutum 115, jihar Akwa Ibom na da mutum 41, sai Ogun mai mutum 33. Jihar Cross Rivers da Edo, wato jihohin Cross Rivers da Edo na da mutane 23 kowaccensu, a yayin da Kaduna take da 10.
Jihar Rivers kuma na da mutum bakwai, Bayelsa da Oyo na da mutane biyar biyar kowaccensu, a yayin da Kano ke da mutum biyu. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya ya kai mutum 217,866, amma kuma an sallami mutum 210,706 daga asibiti. Dangane da wannan batu, akalla mutum guda ya rasu sakamakon nau'in cutar corona ta Omicron a Burtaniya, a cewar Firaminista Boris Johnson. Shugaban ya ce nau'in cutar ya kuma haddasa kwantar da mutane a asibiti, yana mai cewa abu mafi mahimmanci ga mutane ya kamata wato ga mutane su yi shine su je a jaddada musu rigakafi. Da yake ziyara a wani asibiti a birnin London, Mr Johnson ya ce ya kamata mutane su daina tunanin cewa Omicron ƙaramin nau'i ne. Abin takaici, da gaske Omicron na haddasa jinya a asibitoci kuma har mutum guda ya mutu, a cewarsa. A nan kuma shirin zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ministan kuɗin Najeriya Zainab Shamsuna Ahmad ta ce gwamnatin tarayya na shirin ƙarawa al'ummar ƙasar nan haraji a shekarar 2022. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu labaran. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar mu, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda ministar kuɗi da tsare-tsare Hajiya Zainab Shamsuna Ahmad ta ce 'yan Najeriya za su fara biyan sabon kuɗin haraji nan gaba. Da take jawabi a ranar Litinin yayin taron jin ra'ayin jama'a kan ƙudurin dokar kuɗi ta shekarar 2021 mai taken Finance Bill 2021 a turance, Zainab ta shaida wa kwamitin kuɗi na Majalisar Wakilai cewa matakin na kunshe ne a cikin dokar. Sai dai ta shaida wata kafar yada labarai cewa ya yi wuri a fayyace sashin da za a ƙara wa harajin, ko dai akan harajin sayan kayayyakin yau da kullum na VAT ko kuma harajin shigo da kaya na stamp duty. Ta ƙara da cewa wajibi ne Najeriya ta faɗaɗa hanyoyin samunta daga man fetur domin gudanar da manyan ayyuka. A cewarta, zuwa watan Satumbar 2021, harajin da gwamnati ta karɓa ya kai tiriliyan 4 da biliyan 560, inda aka samu kaso 75 cikin 100 na abin da ake nema. Hakanan an samu tiriliyan 1 da biliyan 310 na harajin da ba na man fetur ba, kaso 117 cikin 100 kenan na abin da ake nema. Sai dai ta ce gwamnati za ta ƙara azama wajen ƙara haraji a kan lemukan gwangwani irin su barasa da lemon kwalba da taba sigari domin gudanar da ayyuka a fannin ilimi da lafiya da sauransu. Bayan shafe tsawon mako guda naira na tsaye a kan farashin naira 565 a kan dalar Amurka guda, yanzu dai ta samu koma bayan bazata. Binciken farashi a kasuwar canji a Lagos a farkon makon nan ya nuna cewa yanzu dala ɗaya na tashi a kan naira 572. Hakan na neman dusashe fatan wasu masu sharhi cewa zuwa ƙarshen shekarar nan dalar za ta faɗo, tunda a watan jiya ta sauko zuwa naira 540 har ma ta ƙara yin ƙasa zuwa naira 530. Idan aka ɗebe ƙarin farashin man fetur, ba abin da kan zama dalilin tashin farashin kayan masarufi a Najeriya irin tashin farashin dala a kan naira. A baya-bayan nan babban bankin ƙasar nan ya daina baiwa 'yan kasuwar canji dala, inda ya buƙace su Ko kuma ya buƙaci duk wani mai son dala da ya nufi bankinsa domin samunta kan farashin hukuma. Daga ƙetare kuma, hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fararen hula fiye da 30,000 ne da suka tsallaka Chadi daga arewacin Kamaru cikin makon jiya ke tsananin buƙatar agajin abinci da magunguna a halin yanzu. Ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta ƙasar Chadi ta ce adadin 'yan gudun hijirar da suka tsallaka ƙasar za su iya haura mutum 30,000 da hukumar ta sanar, la'akari da yadda ake ci gaba da samun masu shigowa a kowace rana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubbunan 'yan gudun hijira na Kamaru na buƙatar agajin gaggawa a Chadi, kama daga abinci da matsugunai, saboda yadda suka bar yankinsu a cikin tashin hankali. Sanarwar da hukumar ta UNHCR ta fitar a Geneva ta ce tun farkon rikicin, wato rikicin ya faru ne a tsakanin makiyaya da masunta sakamakon kafewar ruwa a yankin, wanda da shi suka dogara wajen tafiyar da sana'o'insu, lamarin da ya kai ga rikici a tsakanin ɓangarorin biyu. A cewar hukumar, a yayin rikicin na makon jiya mutane 22 sun rasa rayukansu a yayin da 30 suka samu muggan raunuka. Haka kuma rikicin ya fantsama zuwa wasu sassa na ƙasar. Jami'an diflomasiyya daga Birtaniya da Faransa da Jamus sun yi gargaɗin cewa yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015 na cikin hatsarin rugujewa idan aka yi la'akari da yadda Iran ke hanzarta shirinta na nukiliya. Ƙasashen sun ce suna baiwa Iran ɗin lokaci a tattaunawar da suke yi a Vienna saboda tana aiwatar da wasu abubuwa da suka saba wa yarjejeniyar. Rahotanni sun ce a ganin su Iran na jan kafa ne a tattaunawar da suke yi domin ta ƙara inganta shirin nukiliyarta. Sai dai jakadan Iran a Birtaniya, Mohsen Baharvand, ya shaida kafar yada labarai ta BBC cewar har yanzu Iran ɗin na da aniyar aiwatar da ka'idojin yarjejeniyar da ta cimma da ƙasashen yamma. Daga fagen wasanni kuma, 'yan wasan da ke buga gasar Premier Ingila su 42 da jami'ai ne gwaji ya tabbatar da sun kamu da corona a tsawon mako guda, wato a tsawon mako guda, adadi mafi yawa da aka samu a cikin mako guda a gasar tun a watan Janairu. An yi wa mutane 2,295 gwaji a makon. Brighton da Tottenham da Leicester da Manchester City da Aston Villa da kuma Norwich dukkaninsu sun tabbatar da 'yan wasansu sun kamu, a yayin da babu tabbas a kan wasan Manchester United da Brentford. An ɗage wasan Brighton da Tottenham bayan barkewar corona a tawagar Tottenham ɗin. Barcelona za ta fafata da Napoli a wasan gasar Europa bayan da ƙungiyar ta rikito daga babbar gasar zakarin nahiyar Turai ta Champions League a karon farko tun bayan kakar wasa ta 2000 zuwa ta 2001. Kungiyar a ƙarƙashin mai horaswa Xavi Hernandez za ta ci gaba da gwabzawa a wannan ƙaramar gasa ta zakarin Turai, inda duk wacce ta yi nasara tsakaninta da Napoli za ta wuce zagayen ƙungiyoyi 16. Daraktan ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Barcelona, Mateu Alemany, ya ce lallai Napoli babban ƙungiya ce kuma 'yan wasanta sun san makamar aiki a fagen ta maula, saboda haka wasan zai yi matuƙar wahala. Za a iya zubin farko na wasannin ne a filin wasan Barcelona na Camp Nou a ranar 17 ga watan Fabrairun shekarar 2022. Sa'annan Barcelona ta mayar da biki a ranar 24 ga Fabrairun a filin wasa na Diego Armando Maradona da ke filin Naples, wato da ke birnin Naples, wato filin Napoli da ke Italiya kenan. Ƙungiyoyin biyu sun taɓa haɗuwa a zagayen ƙungiyoyi 16 a gasar zakarin nahiyar Turai ta Champions League a kakar wasa ta 2019 zuwa ta 2020, inda Barcelona ta yi wa Jarot da Napoli da ci 4-2 jimila. To a nan kuma shirin namu ya kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.